Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tana kama mabuɗin ƙofar tare da murɗawa, iyakar zaton Zahara za ta riski Tahir ne ya fara bacci. Da bisa al'ajabi sai ta riske shi zaune yana mai rubutun wani abu a cikin wani babban littafi. Ta fahimci haka ne dalilin wadataccen hasken farin ƙwan lantarkin da ya karaɗe ilahirin ɗakin. Cikin hanzari Tahir ya faki idanunta tare da rufe littafin. Kan ta ƙaraso zuwa gare shi. Sai dai yunƙurinsa bai kai ga yin nasara ba, domin Zahara ta lura da yanayin da ya shiga dalilin riskarsa da ta yi a wannan lokaci. Yau ce rana ta farko da ta soma ganin lokar ɗakin ta ƙarshe a buɗe. Sai dai tun kan ta ƙaraso ya yi hanzarin jefa littafin da ke hannunsa a ciki tare da mayar da murfinta ya kulle cikin wani yanayi na basata da fakar idanu. Sai dai za ta iya cewa ya makaro, domin Zahara ta lura da akwai abin da yake yunƙurin ɓoyewa. Sai dai ta basar tare da nuna alamar bata ga komai ba, ta samu guri kusa da shi ta zauna tare da jingina bayanta a jikinsa. Ranka ya daɗe, na jima ina jiran dawowarka. Na ji har barci ya fara kama idanuna ba tare da na ga dawowarka ba. Baby na kenan, wani aiki ne a gabana nake so na gama, daga na kammala kasancewar gobe akwai wani taro da nake shirin halarta wanda ƙungiyarmu ta 'yan kasuwa za ta gudanar. My dear one kenan. Amma da ka sanar da ni da wuri, ai da sai na taimaka maka, ba sai ka zo kana hana idanunka barci ba haka. Ba komai Zahara ta, ke ma gani nai kina da buƙatar ki huta, ai ko don tsohon cikin da kike faman ɗawainiya da shi. Tahir ya yi furucin ne tare da sanya hannunsa cikin gashin kanta yana mai wasa da shi. Ni dai mu je mu kwanta, gaskiya bacci nake ji, idan ma da saura ka bari gobe zan ƙarasa maka kafin lokacin da za ka fita wajen taron. Ɓangaren matsafa. Ha, dogon ƙasurgumin tsohon ya sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciyar bayan kammala iface-ifacensa. Ilahirin mabiya ƙungiyar sun yi shiru tare da yin tsaye guri guda ba tare da sun furta uffam ba, kamar ruwa ya ci su. Tsohon mutumin da suke yi wa laƙabi da shugaba ya ci gaba da furta kalamansa cikin yanayin fusata yana mai karkaɗa wata doguwar isgar gashin jelar farin doki. Sautin maganar tasa yana mai amsa kuwwa cikin ƙofofin kunnuwansu. Hakika tun bayan kafuwar ƙungiyar mashaya jini kimanin shekara 270 tun zamanin iyaye da kakanninmu, ba mu taɓa cin karo da matsalar da ta girmanta ya kai na yi wa dodon tsafinmu cikas tare da barazana ba irin gagarumar matsalar da muke fuskanta a yanzu. Ƙungiya da kanta ta sha zuwa farautar jinin da aka sadaukar gare ta tare da samo shi ba tare da cikas ba. Sai ga shi yau rana tsaka jini guda ɗaya kuma na ƙarshen sadaukarwa a cikin zuri'ar Tahir, ɗaya daga cikin mabiya wannan ƙungiya tamu. Kai Tahir, ka hanzarta sanar da mu wani abu mai ɗakinka take ɗauke da shi na kariya wanda yake rusa ƙarfin alƙalaman sihirin ƙungiyarmu a lokacin da muka yi aike gare ta. Sanin kanka ne irin baƙar wahalar da muka ci a wannan karan kafin mu kai ga zuƙe jinin da ke jikin 'yar da sadaukar gare mu. Cikin tsananin tsoro da makyarkyatan murya Tahir ya durƙusa kan gwiwoyinsa, ilahirin jikinsa na matuƙar ɓari yake yin furucin, afuwa gare ka ya shugaba, raina fansa ne ga hidimtawa ƙungiyarmu ta mashaya jini. Ina mai shaidawa ƙungiya cewa babu hannuna bai taɓa kasancewa a cikin yin hani ga abin da zai kawo cikas ga ƙungiya ba. Ina mai yin rantsuwa da randar ruwan jinin da ke tsakiyar fadarka, na kasance cikin dare da rana wajen yin hani gare ta akan abin da take aikatawa wanda yake zamowa katsalandan wajen cikar burkanmu. Daidai da rana guda ban taɓa taimakawa wajen ba da kariya ga abin da na furta na sadaukarwa da wannan ƙungiya. Ina mai roƙo ga shugaba akan a yi min afuwa, ku amintar da ruhi da jinin jikina. Kada laifin da ta aikata ya zamo sanadiyar shafar al'amarina. Kuka yake yi iyaka yinsa yayin da hawayensa ke ta sintirin zuba babu ƙaƙƙautawa. Kai, dakata na ce, kakkausan muryar shugaban ƙungiyar mashaya jinin ta katse masa hanzari. Cikin tsananin kaɗuwa Tahir ya ɗago kansa da ilahirin sassan jikinsa sun ɗauki ɓari tare da makyarkyata mai tsanani. Shugaban ƙungiyar ya ci gaba da magana cikin sautin kakkausan muryarsa mai kama da saukar aradu. Zan so ka sani, ya kai Tahir, wannan ƙungiya tamu bata san wani abu ba wai shi afuwa ba, ballantana kuma kalmar yafiya. Tsawon shekaru 3 da suka wuce ƙungiya ta ɗauki nauyin share hawayenka ta yanda har ya zama ka zama shahararren mai kuɗin jini, abin buga misali a cikin sahun manyan attajirai. Tabbas kai da kanka shaida ne mun cika maka dukkan ƙudurinka, saboda haka ya zama dole ka bi duk wata hanya da za ka bi, wajibi ka bi ta, dole sai ka cika wa ƙungiya alƙawarinta.
Na kawo alƙawarinta. Kawo jinkirinka akan haka na iya kawo silar salwantar rayuwarka da matarka tare da abin da ke cikinta. Sannan bincike na ya nuna min cewa matarka za ta haihu ne nan da watanni 2 da kwanaki 7. Kasancewar mun yi iyakar ƙoƙarinmu wajen raba ta da abin da ke cikinta tun kafin ya zo duniya, amma hakan ya gagara. Saboda haka da zarar ta haihu, muna buƙatar kai ne da kanka za ka kawo mana jaririn da aka haifa nan gare mu tun kafin ranar sunansa. Idan kuma ka kuskure wajen tabbatar da hakan, ka tabbatar matarka za ta rasa ranta tare da jaririnta gabaki ɗaya. Sannan buƙatar mu ta gaba a gare ka, wadda ita ce ta ƙarshe, sati ɗaya da haihuwar matarka za mu kwashe dukkan ƙwayoyin halittarka na haihuwa, babu makawa kuma sai mun aiwatar da hakan. Tamkar ƙaramin yaro ɗan yaye, haka Tahir ya kwanta yana mai birgima da neman afuwar canzawar wannan buƙata ta ƙarshe da suka nema a gare shi. Furcin shugaban ƙungiyar na ƙarshe shine babban abin tashin hankalin da ya fi komai rikitar da zuciyar Tahir, shine yanda yake ta faman maimaita kalmar "bakin alƙalami ya riga ya bushe, bakin alƙalami ya riga ya bushe, bakin alƙalami ya riga ya bushe." Cikin matsananciyar kururuwa kalaman suke ta faman turereniyar shiga kunnuwansa. Son zuciya ɓacin zuciya kenan. To, yau kusan shuɗewar sati ɗaya kenan da dawowar mahaifin Zahra gida, wato Alhaji Maitama Sadisu, daga birnin Jidda, ɗaya daga biranen da yake cikin Makkatul Mukarrama. Sai dai tun a dawowar tasa bai samu sukunin zama guri ɗaya ba, inda ya dinga kai kawo a harkar kasuwancinsa tsakankanin kamfanoni da masana'antu. Tsawon wannan lokaci zan iya cewa bai samu sukunin ganawa da kowa ba a cikin jama'ar da kan zo gidansa, kasancewar yau rana ce ta Lahadi, kuma ita ce ranar da Tahir ya keɓance domin zuwa gaida sirikin nasa tare da matarsa Zahara, kuma 'ya a gurin Alhaji Maitama Sadisu. Duk da yanda Tahir ya kasance mutum mai tsananin iya ɓoye damuwa, musamman a lokacin da yake tare da matarsa, sai dai halin da yake ciki a yanzu ya gagari dukkan yunƙurinsa na ganin ya samarwa da kansa nutsuwa. Sai dai duk da yanayin da yake ciki na rashin walwala, zan iya cewa nasa sauƙi ne inda za a yi misalta shi da yanayin da Zahra ke shiga a duk lokacin da ta riske shi cikin damuwa. A yanzu Zahra ta shiga halin damuwa da zulumin abin da yake damun mijin nata. Tunda take bata taɓa ganin zubar ruwan hawaye daga idanun Tahir ba sai a wannan ɗan tsakani. Duk da bai taɓa tsayawa ya yi kukan a gaban idanunta ba, amma takan riske shi a cikin wasu lokuta halin yana zubar da hawaye, musamman idan ya keɓance a cikin ɗakinsa ko kuma a cikin wasu darare. Kai ne jagorana a wannan rayuwa. A cikin kowane irin halin farin ciki yakan samu ne ta hanyar kwanciyar hankali da nutsuwa, amma na samu akasin haka ya samu muhallin zama a cikin rayuwarmu. Na kasance a halin ruɗani da fargaba tsawon shekaru, yayin da hawayen suke faman sintirin tsiyaya dare da rana. Nakan yi matuƙar ƙoƙari ne wajen ganin na rage wa kaina damuwar da ke damuna ta hanyar shawartar zuciyata kan ɗaukan haƙuri da dangana bisa dukkan abin da Allah ya tsara. Na ɗauke shi kamar jarrabawa ne ta rayuwa. Kai ne wanda ya fi kowa kusanci tare da ni, sannan kai ne abokin shawarata a kowane hali. Ka zamanto mai bani shawara da jan hankali domin ganin dawowata, dawowar farin cikina. Sai kuma gashi a yau na wayi gari wanda ke rarrashi na shine cikin wannan ƙuntataccen yanayi wanda ke tilasta idaniyarsa zubar da ƙwalla. Ka daure ka sanar da ni halin damuwar da kake ciki. Tahir ya share hawayen da ya gangaro daga idanunsa, ya zuba wa Zahra idanu, fuskarsa cike da tsananin tausayin halin ruɗanin da suke gab da shirin faɗawa tare da ita, wanda shi ne ya samo silar komai. Yau ce rana ta farko da ya shiga cikin matsananciyar nadama akan kasancewarsa ɗan ƙungiyar asiri. Duk da halin tashin hankalin da yake ciki, gara ya jure akan ya yi kuskuren sanar da Zahra ko waye shi. Duk ranar da ya kuskura sanar da ita, to kuwa ya tabbatar tashin hankalin da zai shiga ya zarce wanda yake ciki a halin yanzu. To masu sauraro, da fatan za a yi min afuwa, mu haɗu a shiri na gaba. Ni ne naku Muhammad Burhanuddin Abdulkarim daga channel ɗin naku mai suna Ɗan Magori Hausa TV. Godiya ta musamman ga marubucin wannan littafi, shahararren mawaƙinmu wato Sadiq M. Habib Sharaɗa, Allah ya ƙara basira.